Ni nan ina da aikin Matawalle ya fi 3,000. In zan karanta maka gasu anan, ya fi 3,000. Wannan ina so in tabbatar maka duk ɗaya wannan gwamnan bai ko guda ɗaya ba. Kaga dai Matawalle jajirtacce ne. Matawalle a Zamfara dai ka ɗauko aikin wani ka yi. Matawalle ka taimaki 'yan jiha. Matawalle ka taimaki, ai ba a gwamnan mutumin da mutanen Zamfara suka ci albarkacin su kamar Matawalle ba. Wannan gwamnan ina son tabbatar maka da cewa gwamna ne na mutumin da in lokacin hutu ya za a tafi hutu a shakata a ɗan ji daɗi, to mun yarda da wannan abu dama wannan layin. Amma dai gwamnan da mutane suka yarda gwamna ne cancantacce wanda ike wa mutanen abin da ya dace, ike kula kowane ɓangare, kowane size, shine Matawallen Maradun, kuma zai dawo.
Yanzu Jamilu Dan Kuda, yaushe rabanka da ka je jihar Zamfara?
A yare ba na yanzu misali mutumin da yake Amurka ba a ganin views na mutane, ana faɗin matsala kaza, local government kaza, local government kaza.
Yanzu Jamilu Dan Kuda, lokacin Matawalle yana gwamna, so nawa ka ziyarci jihar Zamfara?
Ha ba, ai lokacin da Matawalle yana gwamna na je Zamfara ta fi so 50.
To yanzu da Dauda Lawal Dare yake gwamnan jihar Zamfara, so nawa ka je?
Ban je ba sai lokacin da ya sa aka kama ni saboda na faɗi gaskiya.
To amma yanzu misali za ka iya ainihin yin hukunci kan abin da watakila so ɗaya ka je Zamfara tun lokacin da ya hau mulki, yanzu ka zo kana magana
cewa yadda take haka take wallahi, abin wani gurin ma sai aikin Matawalle.
Yanzu shi ma Bello Matawalle ana zargin cewa ko jihar Zamfara bai iya zuwa sai ya je sai ya yi taron sojoji sannan a su raka shi.
Haka ka gani ai, tunda kai dan jarida ne, ya kasan kuna tare da munafukai. Muna son nuna mutane bambancin mulkin Matawallen Maradun da bambancin wannan gwamnatin ta Zamfara. Wannan babu haɗi. Mutanen Zamfara ne suke faɗa lungu da saƙo, wanda muke samu wasu a comment section, wani a mutanen garin. Wanda irin halin da aka shiga na yadda aka gina matasa, aka yi wa matasa abubuwan rayuwa zamanin Matawallen Maradun Dodo, ƙaramin minista na yanzu, da irin wannan abubuwan da ake tafiya a wannan gwamnatin, ci baya aka samu tsababa.
Amma Jamilu Dan Kuda, abinda wani zai ce yana mamaki shine kana ɗan jihar Kano ka zo ka da Bello Matawalle wanda yake daga jihar Zamfara, me ya faru ne?
Ni ba ɗan siyasa ba ne, na irin politicians ne ni. Ina da ra'ayi kuma in faɗi abin da na sani wannan talakawa, ni ɗan talaka ne gaba da baya. Ina so in wayarwa da mutane kai. Wannan ina so in tabbatar maka, billahi allazi la ilaha illa huwa. Irin ma'ana abin da ake cewa irin mutanen da aka ɗan samu matsala, irin matsalar tsaro ɗin nan, da irin mutanen da aka ce an ɗan samu matsalar tsaro ɗin nan a local government ɗin nan, a local government ɗin a zamanin Matawalle. A wannan gwamnatin an ninka wannan matsalar. In aka ce wannan local government ce, idan ana magana ko an yaƙi Matawallen Maradun akan abin da ya shafi harkar matsalar tsaro, to ka je kowace local government a wannan gwamnatin, wanda suka ce sun fi kowa iyawa, wanda suka ce su ne suka fi kowa gaskiya, ko suka ce sun fi kowa kaza misali. Ka je ka duba ka ga adadin mutanen da aka yi losing ɗinsu a wannan local government a zamanin Matawallen, ka je yanzu mutum ya ninka. Kuma maganar gina mutane da ake yi, wallahi ba a yi wani gwamna a Zamfara ba da ina son tabbatar maka i gina matasa, i taimaki matasa, i taimaki dattijai, i taimaki malamai irin Matawalle. Matawalle ne fa zo ya samu an kori mutum sama da 2,000 da wani abu a aiki, ina zuwa idawo da su. Matawalle ne mutumin da izo iɗau mutane permanent and pensionable mutum 3,000 da wani abu. Matawalle ne, ina son tabbatar maka, saboda harkar tsaron nan da ake ta magana a lokacin, izo ya daga Ƙur'ani ya ɗora a ka, ita ina da sa hannu da abin da ya shafi harkar tsaro, Allah ya hana shi jin daɗin duk wani abu a duniya. Allah ya daga darajar Matawalle, i gwamna, bayan ya gwamna minista ne a yanzu karanta ne. Matawalle ne ice malamai na tsangayu da malamai masu karatun Alƙur'ani, ka je yanzu Zamfara ka gani, duk wani malami da ka sani a halin da ake ciki ƙalu inna lillahi ike yi. Matawalle ne sabunta harkar malamai. In ce wannan malaman na so tabbatar maka igina musu block guri, kamar a ce ministry gurinsu. Kai ƙarshe yanzu wannan gwamnatin a bisa zargi mai ƙarfi ta kori wannan harkar malaman, ta rufe ofisin ma. Wannan malaman fa da igina musu wannan guri, kowanne malami sai da aka ba shi a daidaita sahu guda, aka ce kar ma idawwama da cewa wannan harkar da ake yi ta harkar tallafawa, ta harkar malamai, ta harkar ba mutane a yi wa addini hidima, i ba su a daidaita sahu domin ciyar da gidansu.
Amma wannan gwamnatin da ta zo ta fatattaki wannan harkar malaman gaba ɗaya. Gurin a bisa zargi mai ƙarfi an kulle shi kawai wanda fitsari ba abin da ake.
Jamilu Dan Kuda, abinda wasu za su ce shine, Jamilu Dan Kuda, Bello Matawallen nan yayi gwamnan jihar Zamfara kuma ya so ya koma a mata wato wa'adi na biyu. Aka zo aka zaɓen 2023, al'ummar jihar Zamfara suka nuna kamar ba su gamsu da tsarin mulkin shi ba, suka ainihin kayar da shi zaɓe.
Shi sai a kowane lokacin ba kai ɗan jarida ba ne, in aka ce Matawalle ya faɗi zaɓe, ce nake da mutum ƙarya kake yi. To kai ɗan jarida ne, a labarin da ya zo maka da shi za ka yi magana. Amma mu abin da muka sani, Matawalle an riƙe masa five local government saboda ƙiyayya, saboda mutum ne mai nemo wa garinsa yanci, mutum ne mai nemo wa jiharsa yanci, saboda wasu kurakurai da wata gwamnati ta yi, ikkocin gwamnatin suka yi attacking ɗin gwamnatin nan domin a kai gwamnati ƙara. Wa'annan mutanen su ne aka yi amfani da su aka riƙe masa local government biyar. Ita wannan local government biyar ɗin, ina so ka gaya mun me dalilin riƙe ta. Malam, a Zamfara yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai za a zawo zaɓe a yanzu, Matawalla za a zaɓa, Matawalla ake yi. Ina so in ƙara gaya maka, yau gwamnan da yake gani gwamna ne, in ya fita inda kaga ɗan su kawo da ya fito, ba mutane, ba kowa, ba tare da shi. Babu local government ɗin da take Matawalla, maza da mata, yara da mutane matasa, wayanda ba a gina ba, wayanda aka dakushe rayuwarsu, aka yi musu komai, za su ƙara zaɓa wannan gwamnatin. Kuma ina son gaya maka, za ka gani, za ka ga mutane za su fito su faɗi irin ci bayan da aka samu a wannan gwamnatin. To shi za muke kira ga mutane, mu ba wanda muke tsoro, mu ba wanda muke shayi, mu ba wanda muke zai zare mana ido. Matawalle, kowaye zai shigo APC, Matawalle ne gwamna, kuma Matawalle za a yi wannan shugaban ƙasa. Saboda soyayya, saboda ƙoƙari, saboda jajircewa, babu dare ba rana, ba ka bacci, Matawalle in ɗauka ike cewa my son. Duk irin kulle-kullen da wasu suke yi, su je su haɗa zanga-zanga su ce Matawalle shine kaza, mutumin da yake ministan tsaro, irin gudunmawar da yake samu da lambobi na girmamawa da irin ƙoƙarin da yake yi, shugaban ƙasa ai ya fi su sanin siyasa. Shugaban ƙasa ya yi siyasa, shugaban ƙasa tun youth yi siyasa, tun Abiola ya yi siyasa. Babu wani mutum da zai koya masa siyasa ya zo ya gaya masa cewa ba kan daidai yake ba. Ya fi kowa sanin daidai, ya fi kowa sanin sa ba daidai ba. Shi isa muka ce muna nan mun shirya tsaf, ba ma tsarin, ba ma shayin kowa, ba ma tunanin kowa, ba ma ganin kowa. Matawalla za mu yi, kuma shi za mu zaɓa, kuma shi zai dawo gwamnan Zamfara. Wallahi azimin, ko suna so ko ba sa so, sai sun tafi. Ina son tabbatar maka.
Amma kahin wannan, ya ce minista ne a ma'aikatar tsaron Najeriya, kuma jihar Zamfaran nan inda ya fito tana fama da matsalolin tsaro har yanzu. Wace gudunmawa ya ba wannan jiha tashi domin inganta tsaronta?
Shi gwamnan da yake kai da faɗa a wancan lokacin babu ministoci? Lokacin da Matawalle yake kan gwamna babu ministoci? Irin ga challenging ɗinsa, irin ga magana kansa. To da isa mu dama fa har ƙarya fa suka zuga, suka ce suna falo a kwance suna kallon mutane, yan bandina ba su dama. Waye security lamba ɗaya jiha ne? Gwamna ne. Shi me yasa ba zai yi abin da yake cewa Matawalle ya kasa ba? Ai Matawalle ya fi shi, ya ninka shi, bayan ya ninka shi. Kai, mu abin da muka sani shine gwamna na gaza, na kasa, ku zo ku ci gaba, ba zan iya ba. Wannan ita ce magana. Amma ka koma gefe, a lokacin jaje ba za ka yi jaje ba, a lokacin jajircewa ba za ka jajirce ba, kuma ka zo ka ce wai kai ɗin nan da kake ganin kai ɗin nan, wai kai ne kake ganin kafi kowa iyawa. Bayan Allah ne shi ne iya komai. Ina so tabbatar maka, in ka ga abu wannan ba addu'a ake, amma ba wata ta idda za ka zo ka ɗauko. Ni nan ina da aikin Matawalle ya fi 3,000. In zan karanta maka gasu a nan, ya fi 3,000. Wannan ina so tabbatar maka duk ɗaya wannan gwamnan bai ko guda ɗaya ba. Kaga dai Matawalle local government, ina so tabbatar maka babu local government ɗin da babu aikin Matawalle. Harkar ilimi, Matawalle babu idda bai shiga ba. Harkar lafiya, ba idda bai shiga ba. Harkar tallafa mutane, abin da ka sani na yadda za a yi Zamfara ta samu zaman lafiya, Zamfara ta ji daɗi, Matawalle ne. Shi isa mutanen Zamfara su suke cewa Matawalle idan ba Matawalle ne yake cewa su zai zo ba. Dattijai, ni nan ina da test test ya fi guda 100 a wayata wanda nake tallan Matawalle, suke cewa ku gaya masa dan Allah dan Annabi Baba idan irin ƙoƙarin da yawa 'ya'yanmu, irin ƙoƙarin da yawa mutanen Zamfara, sai da ya tafi ake kuka, sai da ya tafi ake inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kaga ba irin kulle-kulle ga Matawallen nan ba a lokacin ma da yake gwamna. Ina minista, an zo ana ta tura mutane, a tura 'yan wiwi, a tura 'yan ƙwaya, a tura makakku su zo suna zanga-zanga suna taiwa kaza, a tura mutanen da ba su san addinin ba ma, su wai malamai ne. To mu abin da muka sani, Matawalle, Allah ne i nuna Matawallen Muradi cewa mai gaskiya ne. Allah i nuna musu aya, Allah i nuna musu komai. Lokacin da suka za su zo ce suke kaza, ɗan tone-tone zami da suka zo ɗin, abu nawa ne a ƙasa in za a tono a faɗa. A lokacin ka manta irin gwagwarmayar da muka da rigimar da aka yi, oga?
Amma abinda wasu za su ce, suna zargi wani lokaci sai a zargin cewa kamar ire-iren waɗannan maganganun da kuke yi suke sanyawa ana siyasantar da batun tsaro, ana wasa da rayuka da dukiyar al'umma.
Oh, shi a matsayinsa na gwamna, ka ce kana falo, kana ganin menene security ta idda duk idda wannan mutanen yan bandi da wasu abubuwa suke, ba siyasa da harkar tsaro ba? Kana gwamna lamba ɗaya, to ko ni na faɗa haka? Wannan shine ƙarshen siyasar da harkar tsaro, amma babu siyasar da hanyar tsaro. Matawalle jajirtacce ne. Matawalle a Zamfara dai ka ɗauko aikin wani ka yi. Matawalle ka taimaki 'yan jiha. Matawalle ka taimaki, ai ba a gwamnan mutumin da mutanen Zamfara suka ci albarkacin su kamar Matawalle ba. Wannan gwamnan, ina son tabbatar maka da cewa gwamna ne na mutumin da in lokacin hutu ya za a tafi hutu a shakata a ɗan ji daɗi, to mun yarda da wannan abu dama wannan layin. Amma dai gwamnan da mutane suka yarda gwamna ne cancantacce, wanda ike wa mutanen abin da ya dace, ike kula kowane ɓangare, kowane size, shine Matawallen Muradu. Kuma zai dawo yadda malamai da dattijai da mutanen gari da 'yan Zamfara suke kira. Mu 'yan siyasa za mu ci gaba da kira, muna kira da shi i taimaka i dawo ya anshi Zamfara. Zamfara ta rushe, ta lalace. Ya bar Zamfara cikin aminci da mutunci, ya bar Zamfara cikin aminci, amma wannan gwamnatin na so in gaya maka ta dama Zamfara, ta damalmala Zamfara. Muna kira Matawalla ka dawo ka ci gaba da abin da ya cancanta, abin da ka dora, kuma mutane su ne maka addu'a.
Yanzu Jamilu Dan Kuda, yaushe rabanka da ka je jihar Zamfara?
A yare ba na gane. Yanzu misali, mutumin da yake Amurka ba ganin views na mutane, ana faɗin matsala kaza, local government kaza, local government kaza. Ai da yawa su kansu da suke cewa mulkin garin suke a Zamfara suke, wasu daga cikin su. Alhaji, ai Matawalle ne ya zauna a Zamfara.
Eh, yanzu misali kai yaushe rabon
da da jikokinsa da ƴaƴansa da iyaye. Alhaji, amma
Yanzu kai yaushe rabon da ka je?
Kana kaza, magana ake ka tsaya a gari a yi abin da ya cancanta. Mu Matawalla muka sani, kuma Matawalla muke layinsa, kuma Matawalle za mu ci gaba da faɗa mutane muhimmancin da darajarsa. Mun faɗi gurare, yanzu za mu ci gaba da kawo irin ci gaba da ta duk lokacin gama da Zamfara babu aikin naira miliyan 50 da za a iya kawowa a ce wannan gwamnatin ta kawo. Cikin gari za a zo a ringa haƙe rami, ana ta wasu abubuwa, ana waye. Magana ake a kowace lokacin gama da ta zaɓe a je a mata aiki.
Yanzu Jamilu Dan Kuda, lokacin Matawalla yana gwamna, so nawa ka ziyarci jihar Zamfara?
Ha ba, ai lokacin da Matawalla yana gwamna na je Zamfara ta fi so 50.
To yanzu da Dauda Lawal Dare yake gwamnan jihar Zamfara, so nawa ka je?
Ban je ba sai lokacin da ya sa aka kama ni saboda na faɗi gaskiya.
To amma yanzu misali za ka iya ainihin yin hukunci kan abin da watakila so ɗaya ka je Zamfara tun lokacin da ya hau mulki, yanzu ka zo kana magana cewa
yadda take haka take. Wallahi abin wani gurin ma sai aikin Matawalle. Ai mu muna faɗa maka ce yanzu ba na faɗa ba, matasa appointment fa aka yi wa mutane a zamanin Matawalle, yi wa mutane yan jiha ne, yan waye wanda ake aikin gwamnati. Ƙarshe ina son tabbatar maka bayan sun gama aiki sai da in rejected ɗin su aiki wajen wani wata hidima ba biya shi ba. Ba haka ake siyasa ba, siyasa ba gaba ba ce Alhaji. Ka faɗa in faɗa shi ne siyasa. In ban faɗi daidai ba, ka faɗi daidai ɗin kai. Ko abin da muka sani kenan.
Wasu za su ce watakila kana kar da kanzan kurege ne, baka ma san halin da jihar Zamfara take ciki ba a halin yanzu.
Su ne kuregun ayi wanda suke cewa ba kan daidai Matawallen yake ba, ko kuma Matawallen ya kaza ya kaza. Yanzu ka suka je Zamfara ka ce Matawallen bai daidai ba, ba ka zo ne ya buge ka da kokara ba. Saboda ya san irin ƙoƙarin da iya mutane, ya taimaki mutane. Ka je ka ga taron da ina zauna yanzu mutum zai taro ka ga kamar inda za a yi polio. Alhaji, magana ake ta Matawallen mai ƙarfin iko, Matawallen mai taimako, Matawallen ne san darajar mutane. Ka kafa gurare daban-daban, ka yi abubuwa daban-daban, wanda Matawallen ka zo ka ce masa faɗi iya abin da ya a rayuwarsa bai ma sani ba, wallahi sai dai a tuna masa. Alhaji, shi ake magana ta siyasa, ka shiga cikin al'umma, ka zo kai sabga da al'umma, kar ka nuna mutane boko, ka nuna kai ɗan boko ne, ba fa gurin ƙirga kuɗi yake ba Alhaji.
Yanzu shi ma Bello Matawalle ana zargin cewa ko jihar Zamfara bai iya zuwa sai ya je sai ya yi taron sojoji sannan a su raka shi.
Haka ka gani ai, tunda kai ɗan jarida ne, ai ka san kuna tare da munafukai. Su suna yawan gaya muku irin wannan maganganu ma. To wallahi ko shi kaɗai zai tuka mota ya tafi Zamfara saboda mutumin kirki ne, abin da ya dace. Ita ce siyasa ai. Abin da ni na sani kenan. Kuma kowanne lokaci mu muna nan akan shirye cewa za mu ba wa Matawalle gudunmawa, za mu ba shi gudunmawa da ta cancanta, domin mutum ne wanda ya ba mutanen Zamfara gudunmawa. Wannan ita ce magana, kuma za mu kare shi, za mu faɗi ayyukansa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.